Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Shahararren mawaƙin gambarar Hausan nan, wato hip hop, wanda aka fi sani G-Fresh Al-Amin, ya roƙi al'umma gafara bisa wani bidiyonsa da ya bayyana wanda bai kamata ba.
Assalamu alaikum guys, it's G Fresh Alamin aka Kano, California. I'm very very sorry fa. Akwai abin da ya faru kwana 3 da ya wuce by duk posting din da kuka ga an yi, ba ni na yi ba. So a gafarce ni, a gafarce ni, a gafarce ni. Duk posting din da aka yi, na maimaita, kwana 3 da wannan wayar tawa, ba ni na yi ba. So akwai wacce ta zo ta, saboda yawan aiki na waƙoƙin da muke aiki, muna yin aiki a cikin hotel rooms. So shine akwai wata ex girlfriend ɗina, ɗaya babban wani family ne a nan garin Kano, ba dai sai na wannan ba. Kawai ta zo, da ta zo already ta riga ta yi setting ɗin abin da ta yi setting. Ita ƙoƙari take ta ɗauke mun waya, ta sace mun waya, but ba wai ta sace mun waya don ta siyar ba, don ta fi ƙarfin abin. Ita ta sace mun waya ne don ta yi jin irin wai kishi ne ko menene. Ex girlfriend ɗita ta fi short girlfriend ɗita ce normal, kuma a girlfriend ɗin ta ma zan ce muku ta can baya baya haka. So ina irin dama ni sai na mostly sai na yi sallah asuba nake yin bacci. Mostly sai na yi sallah asuba irin ƙarfe 5 ka kullum nake yin bacci, saboda yawan aiki da rubuce-rubuce da rehearsal da sauransu. So shine a wannan lokacin wayar ma tana hannuna ma, wayar tana hannuna ma, ina I've been doing something with the phone. Rana na ji suna hira, so ashe guduwa ta yi. So da ta gudu shine ta je ta dinga posting ɗin nan, shine ta je ta dinga wannan posting din da kuke ta gani, wani very very dirty posting da ta dinga yi, very very dirty. So akwai guraren da ta shiga da nake ajiye wasu abubuwa na secret a cikin wayata, da ita kawai ta yi deep down wannan ne ta ɗebo waɗannan abubuwan. So please a gafarce ni. Yanzu dai sai yau ta kawo mun waya, kuma ni ina son in masoya na a duk duniya da sun yi sun wasu sun tsitsine min ma yanzu na sani. So nake tsinuwar ta fita daga kaina ta koma kanta, tunda ba ni na yi abin ba, wayar ma ba hannuna take ba. So please a gafarce ni. Z Pretty, Adam Zango, duk na ga kowa yana ta magana, Hamisu Breaker, duk a gafarce ni. Please, ladies and gentlemen, please, duk fans ina da abokanai na, kuma kowa kuma ta yi deleting nambobi da yawa, ba nambobin mata ba, har nambobin mazan ma ta yi deleting da yawa.